Haka ne. Gaskiya kana cikin matsala. Amma da hankalinka da nutsuwarka, me yasa za ka yi da ka aikata irin wannan abin kai kuwa?
Haka ne Ismail, ba yadda zan guje wa ƙaddara ne. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Ba damuwa, za mu san yadda za a yi mu shawo kan wannan matsala, ka ji ko?
Na gode.
Kawai da abin ke so da kai, da Allah magana kayan mutanen da ka yi wasa da shi. Ka san cewa wannan nasara ce take tunkaro, kaga bai kamata a ce mun yi wasa da ita ko kuwa?
Insha Allah ba za a samu matsala daga gefe na.
Allah ya taimaka.
Sai an jima.
Yawa, a gari na.
Sai an jima.
Yawa, sai an jima.
Fatima! Ina Khalil Fatima? Khalil! Ina Khalil? Khalil! Wa ba ka wannan? A tuna bulukin kai ina ka ganta? Fatima!
Haba masoyi. Neman nufin da aka kuma idan ma ina son idan har
Ke Khalil, zo mu tafi, ba na siya ba. Zo mu tafi, mu tafi.
Haba malam. Lafiya Faruk, me ke damun ka ne haka? Ni na sha mauna wannan ne kila mai gadi ne ya zo ya amfani da su ya manta su a nan gurin, shi ne ta zaka buga wani ɗaga hankalinka haka.
Wani mai gadi? Wani mai gadi ne zai shigo min cikin gida, gidan da ma a kulle yake.
Kaga Faruk, dan Allah dan Annabi idan ka san abin da ke faruwa game da wannan kayan, dan Allah ka sanar da ni. Haka fa muka je supermarket ɗin nan ka bar ka wani tada hankalinka ka ruɗe a gurin ka hana a sayo komai. Yanzu kuma mun zo cikin gidan nan ka bi ka wani rikice saboda ka ga wannan ɗan abu. Dan Allah ni kaga Faruk, dan Allah ka gaya min abin da ke faruwa, ni na gaji.
Abin da nake so in gaya miki, ki ɗauki kuɗi, ki kira mai gadi ya zo ya ɗauki wannan abu, ya hau mota ya can ya je ya jefar. Kin ji ko? Amma ke kai ki taɓa, ba na so ki taɓa.
Haba Faruk, wai me ke damun ka ne fi sabilillahi? Haka fa mun je supermarket ɗin nan fa ka bi ka ɗaga hankalinka a gurin, hankalinka duk ya tashi ka hana a sai komai muka dawo gida. Yanzu kuma wannan abun ma shine ka zo ka wani riƙe.
In ka san akwai abin da ke faruwa, dan Allah dan Annabi ka gaya mu.
Kina jira, kar ki ɗauka. Kin ji abin da na gaya miki ai. Khalil zo nan. Kar ki ɗauka.
Faruk! Faruk! Dan Allah ka buɗe, duk kai ka jawo duk wani matsalolin cikin gidan nan da muke cikin shi, Faruk, dan Allah ka buɗe ka mun bayani, muna cikin tashin hankali, Faruk. Faruk, dan Allah ka buɗe. Ka buɗe ka warware mana matsalolin da ke faruwa, Faruk. Kai kaɗai za ka iya warware matsalolin da ke cikin gidan nan. Faruk, ya Allah ka buɗe. Faruk, lafiya da sassafe ka fito ko wanka baka yi ka zo nan gurin ka zauna ofis ɗin ma yau ba za ka je ba ne?
Zafi nake ji shine na ce bari na fito nan in sha iska.
Zafi. Wuta ne babu a cikin gidan ko AC ne babu da zaka ce zafi kake ji ka zo nan gurin da sassafe da sassafe.
Haka ne fa, amma wai da hantsi na so in sha, amma babu matsala.
Ji fa ko takalmi baka zo da shi ba. Haka ka fito ba takalma ka zo nan guraren.
Wai takalman ne na basa a ciki, kin fahimta ai. Shi ne na ce bari in ɗan fito ba takalmi kin tuna yarinta.
Ya za ka fito tun daga cikin gida har nan gurin ba takalmi sai ka ce yaro? Haba Faruk, dan Allah. In akwai abin da ke damun ka, dan Allah ka gaya min, a matsayina na matarka in ban gaya maka damuwa ba, wa za ka gaya min?
Yanzu dai je ki ɗauko min takalmi.
In je na ɗauko maka ta, ai yanda ka fito cikin gidan nan ba takalmi ka zo nan ka zauna, haka za ka tashi ka koma babu takalmi. Haba dan Allah Faruk, me ke damun ka haka ne? Ina ka aje ƙaramin motan ka ne? Ni ban ganta ba. Kuma kwanan nan duk motocin da ke cikin gidan nan ina lura da kai ba za ka hau kowace ba, sai ka je ka samu ƙaramin mota mai tinted kana shiga sai ka ce mara gaskiya. Ni fa ban gane maka ba kwanan nan, har ga Allah.
Kin fahimta, tinted, kin san yanayin ƙasan nan yadda ake kidnapping, shi yasa nake hawa motar da ba a tsammaci zan hau ba kuma nake lulluɓe kaina da tinted. Kin ga na guje ma ko in ce na ma kidnapping rigakafi, yanzu nan sai a yi ba a sace mutum.
Mutane nawa ne suke shiga mota mara tinted? Ba Allah ba ne mai tsarewa? Wannan fa duk ba hujja bace Faruk. Ni gaskiya ban gane maka ba kwanan nan. In akwai abin da ke damun ka, ni gwanda ka gaya min.
Haka ne, Allah ne yake tsarewa. Ciki yanzu kada ki yawa kar ki tsawaita bincike, wala ta jassasu.
Ka tashi mu tafi cikin gida.
Ciki mana. Je ki, zan zo. Wala ta jassasu. Wa alaikum salam. Wallahi wata yarinya ce, ka fahimta ai. Ismail, amma ka yi haƙuri ka ɗan bani zuwa gobe. To ga nan zuwa. Eh, bari in yi wanka ne. Ina da lafiya. Wallahi da gaske ne.
Faruk, lafiya?
Na'am? Ba kya jin wata waƙa?
Waƙa kuma?
Wallahi waƙa nake ji.
Ni ban ji wata waƙa ba, kunnen ka ne.
Khalil.
Baba, na ji wani ana yin waƙa a cikin ɗaki.
Kin ga abin da na gaya miki, Khalil ma ya ji waƙa ana yi a ɗakin. Abin da nake gaya miki.
Waƙa kuma? Ya kuke abin da Allah kamar ba maza ba, ni namiji ne. Mu je raka ka ɗaki. Wata waƙa ne.
To shikenan, ke ki je ki raka sa, amma ni ba zai yi wallahi. Ina nan.
Da yana bacci ne yake yin waƙa.
Ke ba. Ido na ne yake ɗan min ciwo.
Za a je gurin magani.
Kika damu bari mu je. Na ji ya fi miki. Kai! Wanda zai mutu kawai wanda ya mutu. Gani na fito! Na ce gani na fito. Ki kashe ni. Ki kashe ni ki huta tunda ba za ki iya yafe min laifin da na miki ba. Amma ina son ki sani. Ban hallaka ki da gangan ba. A'a ba sai duba. Me na miki haka? Haba sai duba. Wannan wace irin rayuwa ce sai duba. Kin sani. Ina son ki ba zan kashe ki da gangan ba. Kin raba ni da kwanciyar hankali na. Kin raba ni da farin ciki. Kin ɗaga min hankali, kin ɗaga ma iyalai na hankali. Kin ɗaga ma duk wani mai so na hankali sai. Me zai hana ki kashe ni? Ki kashe ni ki huta. Abin da nake so in gaya miki sai duba. Idan kina maganar na kashe ki ne, ni ma gani na fito za ki iya kashe ni. Shikenan sai hankalin ki ya kwanta. Idan kina maganar na lalata miki rayuwa ne, ni ma kin lalata min rayuwa. Ba ni da sukuni, ba ni da sauran wani jin daɗi a rayuwata. Yau ɗin nan idan ba ki kashe ni ba, zan shiga gaban mota ta bige a mota. Wallahi tallahi yau sai kin kashe ni dan duniyar nan ta ishe. A'a, ki kashe ni. Ga na fito a'a. Ki kashe ni tunda dai ba kya jin tausayi na. Ni na haƙura da rayuwar ki kashe ni. Tunda dai ba za ki ji tausayi na ba. To shikenan ki kashe ni. Ki kashe ni babu komai.
Faruk. Kashewa kuma Faruk.
A'a, A'a, ba komai. Mafarki nake, kin gane? Akwai abin da nake ɗan rehearsal ɗin nan ne, shine abin ya min yawa.
Ka ga mijina, ina so in san abin da ke faruwa, dan Allah da ka zo ka kwanta a falo.
Wallahi kin ga tun lokacin da sallar asuba ta je na je sallar asuba, shikenan kawai sai na manta ma carbi na, ban san inda na ajiye ba, sai na kwanta.
Ka ga Faruk, tsakana da kai ba ɓoye-ɓoye. Dan Allah dan Annabi ka gaya min, kamar yadda bana ɓoye maka sirrina, ni ma bana son ka riƙa ɓoye min sirrinka. Ka gaya min akwai abin da ke damun ka, ni zan taimaka maka.
Ka faɗa mata zalunta ta da kai. Ka faɗa mata gaskiya.
Zan faɗa, zan faɗa. Kina ji na ko Fatima? Eh, kina ji na? Abin da ya faru, wata aljana ce wallahi take damuna, duk ta hana ni su.
Aljana?
Ha, to ina bayani, ki bar ni in yi bayani mana. Kina ji na? Wato irin makarai ɗin nan, wannan ne gamo na yi, shine aljanu suke damuna. Kuma wallahi duk sun hana ni sukuni.
Wa kenan da gani sai kai a guri Faruk, amma kuma kana nuna wani guri kana gatuna?
Tashi ki je ki haɗa min shayi mai zafi.
Kaga, ka kwantar da hankalinka, ba wani abin da zai dame ka. Ba mu da wata aljana a cikin gidan nan. Kuma insha Allah zan anso maka magani. Dan Allah ka daina damuwa Faruk, ka ji?
Yau, a'a, ina son shayi amma kuma daga nan ki je ɗaki.
Dan Allah kwantar da hankali. Daga wannan lokacin matsalolin suka fara likita, dan Allah ka taimaki rayuwar mijina.
To, a gaskiya na tausaya miki. Amma akwai wani hanzari ba gudu. Maganar cewa na je har gida na duba shi. Gaskiya abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa. Saboda idan kika yi duba da duk patients ɗin da suke cikin wannan asibitin, duk suna ƙarƙashin kulawa ta ne. Wannan ma misali ne a gare ki. Shi ma wannan da yake a kwance.
Allah bai wallahi ba zai zo ba. Kuma gashi hakan nashi kullum ƙara ƙaruwa yake, dan Allah likita ka taimaka min.
Ba matsala, in Allah ya yarda zan je a duba shi. A gaskiya a yanayin cikin abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, kakan ganin abin da babu shi a zahiri. Kuma kakan ji sauti wanda shi ma babu shi. Sai dai wani lokacin hakan yakan iya zamowa ba matsalar ƙwaƙwalwa ba. To amma tun da yanzu na kana cikin hayyacinka, zan so ne maka waɗansu 'yan tambayoyi. Me kake gani ko kuma kake ji?
Nakan ji ina jin sautin waƙoƙi, kuma wani lokacin ma nakan ga wani abu.
Za ka iya siffanta mun shi?
To ba zan iya siffanta shi ba.
Zai kai kamar nan da kwana nawa?
Ina ganin zai kai kamar sati 2.
To, kafin nan za ka iya tuna wani abu? Tuna, tuna, tuna mana Malam Faruk. Tuna a hankali.
Wai kai likita, wai ya za a yi ka ɗau maganar mace ta zo ta same ka a ofis ta ce zo, kawai sai ka ɗauko jaka ka taho? Ce mata fa na yi muna rehearsal ɗin wani wasan Hausa, ina son in fara fim na Hausa ko na Turanci. Shikenan ina rehearsal, abin da daraktan mu yake bani shikenan take ganin kamar wani abu shine ya tana kiran kai kuma ka zo.
Kai Faruk, ka tuna mana.
Ke dama kin san wannan wasan kwaikwayon za a yi da ni. Kika zo har ofis kika kira na, ki fa sani ina da muhimman abubuwa da nake so na aikata. Amma zan zo a yi wannan wasan Hausan da ni.
Faruk, dan Allah ka natsu ka bari mu gaya mashi gaskiya dan a samu lafiyar ka, haba Faruk.
In na gaya masa haka ai gaskiya na faɗa. Ɗauki jakar. Come in.
Ya kwana?
Lafiya.
Tashi lafiya.
Hafsat ko?
Eh, ni ce.
Ai Muhammad na da daraja a wajena kuma ba abin da zai nema bai rasa ba. Insha Allah za ki samu aiki.
Wato za ka ɗauki wata a madadina.
Haba sai duba. Dan Allah dan Annabi kake mun haka. Barkaki. Ba a ana zuwa aiki da saurayi. Sai duba ki bari ma ki bari kike zuba mun da mutunci mana. Ana zuwa aiki da wuri. Kuma albashinki za a dinga ɗauka.
Dan ina neman aiki a gurinka kace ne ma ka lalata min rayuwa dan zaka bani aiki?
Sai duba. Na rantse da Allah in ba ki kashe ni ba ni sai na kashe kai. Wannan ki kashe ni ki ɗau fansa. Na rantse da Allah in ban je na samu tirela ta ɗauko 100 na shiga ƙasar da ba ta yi. Me ke damun ki ne? Officer.
Na gaji.
Lafiya.
Faruk, lafiya dai?
Wallahi lafiya ƙalau ranka dai.
Faruk, are you alright?
I'm very alright. Ka san akwai wani ɗan taro da za mu yi to board of directors shi ne maka na ce bari na shi ne na ce bari na fara rehearsal saboda an ce akwai maganar da zan yi ni da wata, shi ne nake gwada da wannan.
Faruk, dama abin da ya kawo ni. Na zo ne in ji shin kun samu wani labari game da Saluba? Kana tunanin ko kuma baka da wasu irin ƙawayenta ko da nesa ne da watakila kake tunanin wani dalili ya sa ta tafi gurinsu?
Wallahi babu wata ƙawarta na sani saboda ka san ita sai duba ba ta da ƙawa a nan. Kuma ma hasali bayan ba ta da ƙawa ita sai duban ai hijab fa take zuwa da ta. Ta sa hijab har daidai idon ta ake gani, to yaushe za ta tsaya biye ma ƙawaye ɓata gari?
Ok, to shikenan. Zan koma. Idan dawowata ya kama, zan kuma neman ka. Faruk, Faruk, are we safe?
Officer, I'm very old, right? Ka gane akwai
In akwai buƙatar wani abu zan nemi.
irin allurar chloroquine da aka mun a asibiti. To shine wani lokacin sai ina ci ka gane sai ta dinga damuna. Na gode. Kai! Kai! Wallahi tallahi gwanda mu. Dan Allah dan Annabi ki kashe ni. Ki kashe ni mana huta. Wannan masifar da ta kama. Sai duba ki kashe ni mana ba ga ni ba na kashe ki ba ki kashe ni. Za ki ce na bata miki rayuwa ne. Ni ma kin bata rayuwa na. Za ki ce ki sani. Ni ma ki kashe ni mana. To ba shi ke nan ba an yi titi. Ko ma'aikaciya sannu. Yau wai dan bala da aka kawo shi nan asibitin. An ce wannan asibitin aka kawo shi. Ya mutu? Ba ki da masaniya ba ki san ko ya mutu ko bai mutu ba. To. Ah, sannu malam. Kai ma likita ne? Yau na ce dan bala da aka kawo shi wani ɗan gajere haka. Ya mutu? Eh.
Eh, an kawo shi amma yana
To. Ki kashe ni ki huta mana. Ha! Da za ki dinga taɓa halina.
Wannan banzan shi ne aka naɗa ka? Allah wadaran ƴan banza. Masu ɓata wa mutane rayuwa.
To shi ke. To shi kenan. Tun da na yanzu ni na miki laifin nan. Kin wahalar da ni, kin rikita min rayuwata. Kin ki ganewa. Shi kenan wallahi tallahi zan ɗau mataki. Wallahi sai na ɗau mataki. Kaga, kai haƙuri abokina.
Sannu mutane za su gane ko waye kai in har ba za ka faɗa musu abin da ka aikata ba.
Amma na ji kamar an ce kwana biyu bai ji daɗi ba ko? Me ke damunsa?
Ni dai na kasa gane kan.
Inspector, sannu.
Yawwa,
A'a, zauna abin gaba komai.
na gajiya, ya gida, ya aiki.
Yawa sannu. Sannu baba. Yawa sannu.
Afwan, ka sai dai ana yi aikin na miki shine taso mu da sassafe.
Sannu da zuwa baba.
Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammad Rasulullah, ka taimaka ka nemo min yarinyar nan. Ka nemo min ita, ita kaɗai muka mallaka.
Kai haƙuri baba. Muna nan muna neman ta ba dare ba rana kuma insha Allah za a gani.
Ka duba halin da ka sa mahaifina a ciki. Ka duba ka ga yadda mahaifina yake zubar da hawaye.
Haba dan Allah, kar ki mun haka dan Allah, ki haƙuri. Me yasa zaki? Ofisa, ka fahimta akwai ɗan rehearsal ne da muke a wajen aiki saboda yanzu ma haka muna son mu fara acting ɗin fim, amma babu komai.
Amma na samu labari akwai wani mai maka da kace da shi ko? An ce shi ma ya yi ɗan bulaguro.
Ai, ka gane ce mun ne mahaifinsa bai da lafiya. Ganin kuma mahaifin mutum guda bai da lafiya ai ya kamata ka tausaya mai ko? Yakubu,
Eh?
ka san me yasa na kira ka? Na fuskanci kana da masifar saka ido,
Sa ido ranka ya daɗe.
kuma hakan yana masifar burge ni.
Yawwa. Ai ranka ya daɗe ni a karkararmu. Duk ko tusa za ka yi billahi lazi sai dai ka tafi tafiyar kamar ni zan ga saka na kai ta, amma baka isa ka zo cikin gari na ganka ba. Saboda ni kallon ta koki ne mai ganin man dube ba.
To, wannan dalilin ya sa nake ganin ya kamata ka bar aiki a nan wajen.
Gida kuma wannan gida wannan gida na baro ƙauye dan Allah.
A'a, ba wai hakan yana nufin albashinka zai tsaya ba ne, zan ci gaba da baka albashinka. Ka fahimta ai.
Alhaji ka gama burge ni ka sa ni a layin da zuciyata take so. In ta zama a ƙauye in shekara 1000 zan yi billahi lazi za ka ringa ban kuɗi zan ringa ƙirga ma shanu. Eh ai na ji daɗi Alhaji. Allah sarki, Allah sarki. Sarki ya zuwa Allah sarki. Allah ji kan sai luba, Allah ji kan sai luba.
Kai! Wace sai duba?
Wata tsohuwar budurwa ta ce a ƙauye. Kayya! Yo Allah sai luba, yo Allah na.
To, tashi tashi yanzu akwai kuɗi a nan na san da ka je zai baka. Ka gane? Ka karɓi wannan kuɗin ka yi musu siyayya ne za ka ba su wannan kyauta na baka.
To Allah ya saka, Allah ji kan wannan ya mutu kuma Allah duk abin da kake nema Allah.
Kai, kai, wai suwa suka mutu ne, na ce zan ba kuɗin nan ka je mana, wallahi zan fasa ba da kuɗin nan ba haka ba.
To, to.
Kada ƙara magana zan ce kara ba.
Allah ji kan rai.
Kawunsa ba shi da lafiya. To ni kuma duba da ni mai adalci ne a kansu, Ce lalle lalle ya kamata ya je gaida kawu. Kuma na ɗauki kuɗi mai yawa na mai goma ta arziki ya tafi ya gaishe. Ya tafi ya je duba lafiya cikin ƙauyen.
Allah ya ba shi lafiya. Ko za ka iya gaya min sunan ƙauyen nasa? Domin ni ma zan yi wata 'yar tafiya, wataƙila kuma zai kasance akan hanyar inda zan je ne sai in biya in je in duba shi. Ko?
Ofisa, ya kake ni ya kamata in ma zuwa ne in gaishe shi, amma duk da haka ni ban ma san sunan ƙauyen ba.
Dan Allah, dan Annabi, ka nemo min yarinyar nan. Ko da mutuwa ta yi, mu ga gawarta saboda mu cire ranmu daga cewar tana duniya ko ba ta duniya. Ka taimaka mana dan Allah dan Annabi.
Ka ji abin da suke cewa, ko da gawata suka gani za su yi farin ciki. Amma saboda son rai irin naka, ka ƙi ka bayyana musu gaskiya.
Mu za mu wuce.
Sai an jima.
Yawwa, idan akwai wani abu da muke buƙata zan kuma dawowa in neme ka.
To ba damuwa, Allah ya ce sai ka sauka lafiya.
Uwar gida, sai an jima. Bismillah. Ah, baba, insha Allah ka kwantar da hankalinka. Komai ya kusa zuwa ƙarshe, ka ji ko? Mu je mu.
Kaga Faruk, yau ya zama dole ka gaya min abin da ke faruwa. Kaga, idan har da sa hannunka a ciki ni gwanda ka gaya min gaskiya, in baka gaya min ba wallahi ni ba zan zauna ba.
Haba Fatima, rayuwa ta mun zafi, kowa ya guje ni, hankali na duk a tashe yake. Yanzu Fatima ke ma tafiya za ki ki bani, kina ganin in kin bani kin mun adalci kenan.
To ka gaya min mana abin da ke faruwa, Faruk. Wannan wani irin abu ne eh?
Zan gaya miki abin da ke faruwa, amma don Allah ina so ki yafe min. Tabbas da hannuna a mutuwar Sailuba, ko kuma in ce ni na kashe Sailuba, amma tsautsayi ne. Lokacin da na fara soyayya da Sailuba har na yaudare ta. Kin ji abin da ya faru kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Faruk ka tabbata mace amana. Faruk, ina kyawawan halin ka yake? Wata ka dama mugun hali ne a lallaɓa da kyawawan ɗabi'unka. Ashe za ka iya aikata abin da ka aikata ba. Me na rasa maka? Me ka nema ka rasa? Me ba na maka? Faruk, wallahi ba zan iya zama da kai ba. Allah ya isa tsakanina da kai.
Sailuba, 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 Sailuba.
Ni wallahi ba zan.
Ki tsaya ki saurare ni dan Allah, ki tsaya, ki tsaya dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ko dan yaron nan namu ai ki ji tausayi na. Eh? Kin ji? La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kai ya ka bige ta. La ilaha. Ni dan Allah mu kai. Khalil, Khalil, ina Khalil? Ina me gadi kai ina Khalil?
Yanzu yanzu da na gashi a nan wurin.
Wannan yanzu yanzu da ina yi?
Wallahi ban sani ba.
A kai ta asibiti. To kai ta robe mashin ba. Mai wata ina za a samu wata?
Daddy.
Sailuba,
Laifi ba kai kaɗai ka aikata shi ba, har da ni ma na aikata, tunda na amince da haka ba ta faru. Tabbas wannan shi ne sakamakon, amma ka gode ma Allah tunda kai har yanzu kana raye za ka iya neman gafara a wajen Allah Maɗaukakin Sarki.
Ke ma haka sai na gani sai duba. Zan kasance mai miki addu'a ba dare ba rana domin Allah ya hura rage mu.
Matuƙar mutum zai dawwama a cikin saɓa Allah, to ba zai gaji da ganin ƙalubale ba a cikin rayuwarsa.
Tabbas ɗan adam yi wa kansa hisabi kafin Allah ya masa ranar alkiyama an fara ƙuruciyarsa kafin tsufan shi ya ritsa da shi. Ya cika zuciyoyinmu da ambaton Allah mafi girma domin mu tashi hankali nasa. Baya wuce idan na tuna irin halin da nake, hakan yana hana zuciyata ta samu natsuwa. Wayanda suke mun kallon babban mutum za su daina, amma babu komai. Wanda na karɓi wannan sakamakon tun a duniya, wanda na karɓi wannan sakamakon tun a duniya, tabbatar da fushin Allah.
Kai da kake da damar da za ka yi aikin alheri wanda zai amfane ka, idan kai min sadaka za ta bi ni har kabarina. Don haka na bar ku lafiya, ka ci gaba da rayuwar kamar yadda kowa yake rayuwa.
Wallahi sai duba. Da a ce ana mutuwa a dawo, wallahi tallahi sai duba. Da sai na aure ki.
Don haka ga ɗanka nan, dama ni na ɓoye shi, ga shi nan har na masa wanka na canza mai kaya. Kuma na yi alƙawari na daina bibiyar rayuwarka har abada. Na bar ka lafiya.
Ya haƙuri, daina kuka. Na ji komai da kunne. Tun ba na iya ganin ta. Ga shi yanzu har ina iya ganin ta. Na ji duk abin da ta faɗa. Da da kai kaɗai kake iya ji da ganin ta. Gaskiya na tausaya mata matuƙa. Tabbas da zai yiwu. Da a ce tana raye. Ni da kaina zan shige maka gaba na ganin ka aure.
Shi yasa Allah ya ce kada a kusanci zina balle aikata ta. Yanzu gashi na sanadiyar haka komai ya lalace. Kuma abin hannu ya shafa. Lokaci yayi da ya kamata a ci wannan matsala an warware ta. Mu tuntuɓi malamai mu ji menene za a yi a kai. Dan ta inda aka hau tana ake sauka tunda shi ne sanadi. Bari in nemo shi Faruk.